Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na bashi auren 'yata da hannuna.
Sunana Alhaji Sanusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙi na riƙe kanka. Duk macen da ta kusance ka, ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba, haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da magana tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali, zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba, zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several colleges, with several businesses at several states.
Ku rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka min idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin kayo da ni ne ka gudu.
Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Ce kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini, farin ciki na ke ce, ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona, baki da tamka, ke ce sarauniya, na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sana farin ciki.
Matan Aure.
Burinku ya riga ya cika. Ku fito da shi.
Wa?
Shi Amadu.
Ai kun kashe shi yayi.
A kai da Allah.
None of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sani wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe?
Nan ne, wace ce ki?
Matarsa ce ni.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake aure, ko bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai idan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive Producer, Hibban Abu Sarki. Co-producer, Tahir Aitai. Producer, Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
Dan Bahaushen mahaukacin da za a ruguwa?
Directed by the new sensation, Abu Sarki.
Kai ne Musa ko?
Eh, ni ne.
Ni na kashe yayi Yushau. Ni na kashe Shamsiya. Ni na kashe Nura. Ni na kashe Innata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma yanzu ma ni na yunkurin kashe ki.
Ina son ka sake ni. Ka kuma daina tsora kwata-kwata in dai kana son na ci gaba da rayuwa. Kama daina son kowa a duniya.
To ki fara ƙina. Ki tsane ni. Ki guje ni, wataƙila kuma zan iya koyi da abin da kika aikata.
Mikiya Entertainment.
Lallai a yanzu bayan mahaifiyarka za ka iya kashe Zara.
Duk Wanda yake son ka sai ka kashe shi. Ƙarya kake yi.
Zulumi. Shirin Nura Umar Manaja. Zulumi. Zulumi. Rubutawa tare da tsara labarin shirin Nasir S. Gwangwazo.
Ta yiwu ni ma za ka iya kashe ni idan za ka samu mafita daga gare ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko mahaifanta, domin su ne waɗanda ka fi kusa da su.
Shiryawar shirin Yusuf Bello ɗan Kunda. Zulumi. Zulumi. Ba da umarni Aminu Saira.
Mu hukuma ba za mu bari ana gudanar ta'addanci muna zura idanu muna gani a wannan gari ba, domin waɗanda suke wannan ta'addanci a kwana a tashi wata rana a kan ku za su gudanar da wannan ɓanna. Kada ku yi gangancin ɓoye waɗanda suka gudanar da wannan laifi, za ta shafe ku.
Haƙiƙa Allah ya jarabce ni da babbar jarabawa. Bilkisu mareniya ce, daga ni har ita idan ɗaya daga cikin mu ya mutu ya bar ɗayan, ɗayan ya zama wari ne shi kaɗai a duniya, ba shi da kowa.
Lalle ka cika jarumi. To amma yanzu ya za ka yi da rayuwa a nan gaba?
Ba na tunanin nan gaba. Gona ta na sayar na biya kuɗin nan.
Gaskiya ka cika jarumi.
Ai ni a siyasa ta ba na yadda abokin tafiya.
A kullum kowace sa'a da ke wucewa ina yin ta ne a cikin tsanani da mashaka saboda azabin ciwon da ke damuna a cikin jikina.
Me zai hana ka sa lauyanka?
Ka gaggauta sanar da ni abin da ke faruwa, karan aikata wani aikin barna a gurin nan.
Ina yi maka alkawarin muddin ka taimaka ka tsame yaro na daga wannan zargi da ake masa, to kai ne babban jojin jiha idan na ci zaɓe.
Barde. Barde.
Kanka ɗaya kuwa?
To kai abin da abin kamar dai ka taɓa ganin talaka da kai ɗaya?
Ai ban san ka a matsayin magarici ba.
Sanin da kai manda ne. Ai yanzu na zama cikakken makaryaci duk garin nan. Ba wanda ya kai ni iya ƙarya. Don yanzu in kai ƙarya ta fi ci.
Zubar hawayenka wanda ba na farin ciki ba mummunan abu ne a gare ni.
Bilkisu, zan iya hana kaina wannan damuwar ba.
Zan daure ko da ku ƙarshe za a mayar da gawata gaban kotu.
Ya ka san haƙura.
A matsayinka na ɗan sandan da ya amshi kes ɗin, shin kun ɗauki hotunan tambarin yatsu?
Ba mu ɗauka ba.
Objection ya mai shari'a. Su suka aikata wannan laifi.
Wani haƙƙi yake magana kai? Wani haƙƙi?
A ba mu lokaci da za mu gabatar da hujjojinmu.
Ina da ja akan wannan magana ya mai girma mai shari'a. Abinda muka kawo na shaida gaskiya ne.
Mu ba mu yarda da wannan shaida ba.
Ka amince da tuhuman da ake a kanku? Objection ya mai shari'a. Idan ba su ne suka aikata ba, ya aka yi aka kama su?
Kotu ta ɗage wannan zama till further notice.
Alƙalin wannan kotu shi ya aikata wannan mummunan laifi, wa iyazu billah.
You can prosecute me now. I am the criminal now. I am the criminal.
Barde. Barde. Barde.
Ashe ba Dubai ka tafi ba, kana gari.
Babu inda na je, ina nan. Kawai wato kuɗi ne bani da shi da zan iya ci gaba da biyan kuɗin ɗakin nan. Kuma gashi bashi ya taru sun dame ni da yawa. Shi yasa na saki ɗakin na gaya miki cewa zan yi tafiya, amma ina nan babu inda na je. Abubuwa sun lalace fiye da yadda yake tsammani wallahi.
Me yasa baka gaya min gaskiya ba? Me yasa ka ɓoye min a matsayina na matarka sai da na ganka akan titi?
Shine na faɗa miki gaskiyan yanzu ai. Kuɗi ne bani da shi, kuma idan suka samu zan neme ki.
Amma gaskiya wannan bai kamata ba, wallahi baka da kirki.
Ya danganta da yadda kika ɗauki abin da ya kamata. Wani da ya gaya min abin da ya kamata da na bi hakan da yanzu ƙawarki sunanta bazawara. Amma ni yadda na yi shi ne nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. So kuwa ne kawai idan kuɗi sun samu zaki ji ni, insha Allah.
Wallahi Amina baki da miji. Don wannan mutumin da ganinsa tsinanne ne.
Ni wallahi al'amarinsa ma mamaki yake bani. Wannan wani irin cin mutunci ne.
A ɗan iska ne ya mutumin da yake hawa wannan mota ya cewa ba shi da kuɗin da zai kama matarsa haya.
Tabbas wannan maganan banza ne.
Wanda na yarda da shi ya ha'inci ni, wa zai min garkuwa.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa tun farko nake ƙunƙunto akan auren nan. Saboda duk wani alamu na ɓarna sun bayyana ga mutumin nan. Amma kin ƙi ki ji. Na miki magana baki ji ba, gashi nan yanzu. Ya share ki, ya wulaƙanta ki, baya neman inda kike. Gashi mun je mun same shi a hanya, mun haɗu da shi a hanya. Ba magana mai daɗi, ba kulawa. Gashi nan yanzu ke haka za ki ci gaba da zama kenan?
Ba ni da zaɓi. Ba abin da zan iya yi. Har sai na gan shi. Ko da in san abin da nake ciki.
Ke duk tsawon lokacin da kuke tare da shi bai taɓa kai ki gidan danginsa ba ko wani ɗan uwansa wanda za ki iya gane gurin?
Ba mu taɓa ba. Wuri biyu kaɗai muka taɓa zuwa. Ado Bayero Mall, sai kuma lokacin da ya ce mini mu je hotel. Yayi yayi, na ce mishi ba zan yarda in.
Ba wacce za ki iya gane inda suke?
Wallahi ban sani ba. Na dai san lokacin da muka tare, na nemi ya kai ni gidansu. Amma sai ya nuna min cewa amarcin mu muke ci yanzu, amma zai kai ni daga baya. Har yanzu sai na ji shiru.
Wannan duk yana cikin shaida ne na rashin mutunci.
To yanzu menene abin yi kawai?
Abin da za mu yi kawai, nemo shi za mu yi a duk inda yake. Idan ma takardar ki zai baki, ya baki. Saboda bai zai yiwu kina zauna a hakan nan ba. Bai zai yiwu ki zaman jiran tsammani ba. Dole ne mu nemo shi.
To in mun ce za mu neme shi, ta ina za mu fara neman shi?
Amina ta tura mana hotunansa a waya. Sai mu nunnuna wa mutane ko Allah zai samu dace mu samu wanda ya san shi.
Da haka ba gwara a ɗauki hotonsa a kai shi gidan TV ba, a faɗi halayensa, ko za a yi dace akwai wanda ya san shi wanda za mu iya samun kwakwaran bayani a gurinsa.
Ba za a yi haka ba. Idan aka yi haka kuma abin ya zama daidai kenan. Zai iya yiwuwa abin da ya faɗa gaskiya ne, ba shi da kuɗi ne. Saboda akwai mutanen da suke ɗaukar rayuwar da ya fi ƙarfin kuɗinsu su ɗora wa kansu. Zai iya kasancewa gaskiya ne.
Haka ne.
Da haka dai, mu neme shi kawai.
Shikenan, ba damuwa.
Ya kai wa gida? Fes fes ko? To yanzu da ce gida na kama haya, da shigo wannan da muke sai dai kiga ko ina ya buɗe da kura. Ai ba zama zaki ba. Tashi mu shiga ciki.
A'a, kawai ka shiga ka shirya, in ka shirya ni ina nan sai ka fito mutu.
Saboda
Kai ma ka san ko saboda me?
A'a, ni ban sani ba, sai kin faɗa min.
Lokacin shigan mu ciki bai yi ba yanzu.
In ji wa? Ai ya sadakin ki. Kuma sadaki ai shine aure ko?
Da kuma shaidu.
To ai waɗanda suka kai sadaki na gidanmu, da waɗanda suka karɓi sadaki na, da waɗanda suka samu labarin cewa za a kai sadakin ki, ai su ne shaidu. Da aka kake ƙara min maganar shaidu nan gaba. Tashi mu shiga. Kafin na komai, ina son tambaye ki.
Allah ya sa na sani.
Shin kin yarda da so da ƙaunar da na nuna miki?
Na yarda.
Kin yarda da muhimmancin da na ce miki kina da shi a cikin rayuwata ta yadda ba zan iya rayuwa ba sai da ke?
Duka na yarda da haka. Amma me yasa kake min wannan tambayar?
Saboda juriya ta ƙare dangane da gigicewar da nake a duk lokacin da na kalle ki. Sannan haƙuri na ya ƙare ta yadda ba zan iya jira har zuwa ranar tarewa. Da haka in dai kina so na yau, ina so mu yi ma'amala ta irin mata da miji.
Haba Tahir. Kwana nawa ne mun tare? Ka ɗan ƙara haƙuri mana.
Me yasa zan ƙara? Saboda na fara na biya sadakin ki. Ko kina so ki gaya min cewa so da ƙaunar da na ce nake miki akwai ƙarya a ciki ne ko yaudara ki nake?
A'a. Ya sa in ce haka? Akwai so da ƙaunar da ta wuce sadaki na da ka biya?
To in dai ko haka ne, yau ina so ki nuna min kina sona. Kuma ki nuna min cewa kin yarda da ni. Kin yarda da ina son ki.
Amina, Amina. Tagumi fa ba shine maganin matsalar ki ba. Yana da kyau ki wani abu daban.
Ban san me zan yi ba mama. Saboda a jikina ji nake kuma aure na ya mutu. Ba zai dawo gare ni.
To ko da ba zai dawo gare ki ba Amina, ai ya kamata a ce a aiko miki da takarda. Wannan shine zai tabbatar miki da cewa auren naki ya mutu.
Irin tsammanin da nake yi kenan a kullum. Na ga saƙo daga gare shi ko takarda ko wani abu daban.
Ai ina mai tabbatar miki da cewa duk da zaki samu sako daga wurinsa to takarda ce. Domin ku na san duk inda yake yanzu, na tabbata baya tunanin ki a matsayin matarsa. Da yana tunanin ki a haka, da ya aiko miki da abincin da zaki ci. Saboda yanzu haƙƙinki a wuyan shi ya rataya. Wannan shine abin da tun farko nake so in nuna miki, amma kika rufe idonki, kika nuna kwata-kwata ke biki gani ba. Wani irin aure ne na arziki za a ce an yi shi an tare a hotel?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama, ina wuni?
Lafiya lau Maryam.
Mama,
Na samu antin Tahir ɗin nan. Saboda ka Amina, ki tashi yanzu nan mu je gidanta.
To ai alhamdulillahi. A ina kika ganta?
Na je gidan su wata ƙawata ne, sai ta rako ni muka fito waje. Sai na ganta ta shiga wani mota. A take anan na gane ta. Kin san ita ce ta yi sa'in sa da Hajiya Binta ɗin nan.
Amma ke kin san gidan ne?
Eh, ƙawata ta kwatanta min, har ma ta gaya min sunanta Hajiya Talle.
Hajiya Talle. Ba dai Hajiya Talle ba. Sunanta Hajiya Bilki. Sai dai kuma in ba ita bace.
Ni fa Hajiya Talle ta ce mu. Ya za ki musa mu? Ni da na ganta?
Yanzu dai duk ku saurara. Dama Talla ai ba sunan gaskiya bane. Ta yiwu sunan nata na gaskiya shine Bilkisu. Ku tashi ku je kawai.
A wajen mun dawo.
To shi kenan Maryam. Allah ba da sa'a.
Soyayya kala kala ce, soyayya iri iri ce, soyayya maso wani cuta kai kowa ya san mai so ne.
Samarin shaho, hankali da samarin shaho, ‘yan mata.
‘Yan mata ku duba sosai, ku sa hankali ku gane samari, ku gane samarin kirki a nan cikin masoyan naku, masu son ku da niyyar kirki da ‘yan yaudara suna da dama, su ne samarin shaho.
Samarin shaho, hankali da samarin shaho, ‘yan mata.
‘Yan yaudara samarin shaho, gani kice ake ma rogo, in kin gane su tsaf sun shirya. Kasuwa janki, wannan magana mai daɗi, iya shan hankalin 'yan mata. Hatara yarinya, in ba ki da dogon dubi, da nazari da yin lissahi, zan shirya ka da sareram da kin hau da kin wada rami.
Samarin shaho, hankali da samarin.
Alaikum. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. A a a a a. Baki. Kamar amaryar kwanaki ko?
Eh, ni ce.
Allah sarki, ya gajiya. Ya bayan biki?
Lafiya.
Sannunku. To ku ɗan ƙarasa daga can ko zan kawo muku abin zama yanzu. Sannunku. Yawwa. Bismillah, ku ɗan zazzauna. Ya hanya? Sannunku.
Yawwa.
Yawwa.
Hajiya, ina neman Tahir ne.
Wane ne kuma Tahir? Au. Sunan fa angon naki kenan Tahir ko?
Au, ban gane ba. Kwankwanton sunan nasa ma kike yi?
A'a, na manta ne, me yasa kuke neman sa?
Abin ya daure min kai Hajiya. Ya za a yi ki ce baki san waye Tahir ba?
Kada abin ya daure miki kai. Ke dai kawai gaya min me ke faruwa.
Kamar yadda kuka sani ne, mun tare a hotel kusan wata 3 yanzu. Idan zai yi tafiya sai dai ya tafiya ya dawo ya zo ya same ni. Muna zaune kawai sai ya ce mini zai yi tafiya, na koma gida. Na koma gida har yanzu bana jin ɗuriyarsa. Bai kira ni a waya ba, bai aika min sako ba Hajiya. Kwanakin baya na fito kawai daga gida sai na hango shi cikin gari, ashe yana cikin garin nan ba inda ya je. Ya nuna min cewa kuɗi ne ya yanke masa, amma idan ya samu kuɗi zai je ya biya hotel ɗin in koma. A tunanina, in dai har da gaske ne kuɗi ne ya yanke masa, bai kamata ya ɓoye min ba, kuma ya kamata ya neme ni ya jiya nake, amma har yanzu shiru. Bana jin labarinsa, bana jin ɗuriyarsa. Shi yasa na zo gare ki a matsayinki na uwarsa. Sai kuma gashi ke kuma kin tare mu da irin wasu maganganun da ban gane ba Hajiya.
Dole ne in tare ku da irin wa'annan maganganu, saboda a gaskiya sunansa kaɗai na taɓa ji, don ban taɓa ganinsa ba, balantana in san shi. Koran nan da aka yi fitinan nan, wannan babar taki ta ce za ta tafi ta je ta same shi. Ni ban fita na je na same su ba, shi sa na ce miki ni ban san shi ba.
Yanzu baki taɓa ganin shi ba, amma shi ne kuka zo a matsayin iyayensa? Wannan.
Wani irin al'amari ne haka? Kuma yanzu ki ce mini baki san shi ba.
Wallahi tallahi, kun gani nan hayo na aka yi, ba ni da wani dangi na kusa ballantana na nesa da shi, ban san shi ba bai san ni ba. Sana'a ce kawai.
Kina nufin hayanki aka ɗauko?
Hayata aka yi, saboda duk wanda zai yi aure idan bai da iyaye ko kuma iyayensa sun rasu ko kuma akwai wata ƙullalliya, to akwai iyayen da ake zuwa ana haya. Idan iyaye maza ake so, sai a tafi a biɗo maza da za su tsaya a matsayin iyaye. Idan kuma mace ake so matsayin uwa, sai a je a biɗo mace da za ta tsaya matsayin uwa. Kin ganni nan? Ina ɗaya daga cikin masu irin waɗannan sana'a.
Yanzu ke Hajiya har ke da bakin kike kiran wannan ƙazantar sana'a?
Ƙazanta? Sana'a ce tunda tana kawo kuɗi.
Sai na ga ba sana'a ba ce mai kyau.
A ganin ki kenan. Ni ku a gani na sana'a sana'a ce in har za ta kawo kuɗi. Don haka a ranar tsayawa ne a matsayin uwa. Kin ga wannan shegiyar ƙatuwan nan? Abin da aka bata ta bani ba shi ta bani ba, 5,000 kaɗai ta bani. Don haka cuta ta ta yi. Ita kanta ma yanzu in kun tsare ta bata san shi ba, don ita ma kawo mata sana'an aka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, kina so ki ce mini baki san shi ba, kuma baki san inda zan same shi ba?
Ko shakka babu. In kina son ki same shi, sai dai ki je masallaci ki same shi.
Masallaci kuma?
Kwarai. Don ta je a mata addu'a ba ko Allah zai sa ta dace ta gan shi ba?
Gaskiya Hajiya ba ku da kirki. Yanzu a haɗa baki da ku a ci amana aure saboda abin duniya kawai.
Ke kanki abin duniyan kika bi kika aure shi. In ba haka ba ya zai ya aure ki ya saka ki a hotel, ko haya ba zai kama ya saka ki ba. Don haka ina gaya miki, idan za ki wa'azin gudun duniya to ki fara yawa kanki.
Bari in gaya miki wani abu, ban aure shi ko don wani abu na shi, na aure shi ne saboda ina son shi ne.
Kin ga ba kun zo nan ne don mai sa'in sa da ku ba, kin zo neman labarin shi ne. Ban san shi ba, bai san ni ba, ban taba ganin shi ba. Don haka nan ku je, Allah ya kiyaye.
Hajiya, ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayan ku, kuma sai Allah ya saka mu.
Kin ji na roƙe ki ki yafe min ne? To in akwai wanda bai kamata a yafe wa ba, ke kanki ya kamata ba ki yafe wa kanki da kanki ba, amma ba ni ba.
Kin ga mu tafi. Wannan tana ɗaya daga cikin matan nan ne da ba sa tsoron Allah.
Ki fassara ni da duk yadda kika ga dama, an daɗe ana fassara ni.
Insha Allah ba za ki gama da duniya
lafiya.
In duniya ta ki ce ki riƙe, dama irin ku 'yan matan nan haka yafi dacewa da ku, ku kasance cikin irin wannan halin shashashai kawai.
Ki haƙuri don Allah ki daina kukan.
Ya zan daina kuka bayan yau na tabbatar da cewa bani da aure?
Na sani, amma ki haƙuri, ba fa akan ki aka fara auren azzalumin namiji ba fa. Ki haƙuri kawai mu tafi.
Mijin biza sanin halin ka sai Allah.
Khadija, ko yanzu ba muke abinci ne tunda har yanzu ba su dawo ba?
A ki bari maman sun shigo mu ci. Wa alaikum salam, ga sun zo.
Ga yan halar ga su nan ma sun dawo. Sannu da zuwa.
Ah, ya na gan ku haka? An ce mun kun tafi gidan wannan matan yare, kun samu wani labari?
Tun da nake a duniya ko ban taɓa ganin tsinanne ɗan iska irin Tahir wallahi.
To wani labarin kuka samu kuwa?
Ina fa labari? Mama, kun san da cewa waɗannan matan da suka zo gidan nan gaba ɗayansu a ƴan uwansa duk ba su san shi ba, hayo su yayi kawo su gidan nan.
Har yanzu aka yi kuma?
Wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haya kuma.
Yanzu babu wani information da kuka samu a gurin su kenan?
Inji, ta ya za a samu information? Mutanen da su ma ba su san shi ba. Ita wannan matan nan bata ma taɓa ganin shi ko a fuska, wacce muka je gurin ta bata ma san ko ya fuskan sa ya yake ba, za a mu samu information a gurin ta?
To ni ina da hanya, sannan ina da tabbacin za a samu labarinsa saboda wata ta gaya min.
Wace ce ita?
Wata matar da ya taɓa aura ne.
Ƙawata Hassana ta ga hotonsa a wayana, ta ce ma ai wannan mijin Karima ce. Sai na tambaye ta wace Karima, ta ce wata ƙawarta ce wacce suka taɓa ankon aurenta wata 9 da suka wuce. Sannan na tambaye ta har yanzu suna da aure, ta ce ma a'a, ita bata sani ba. Sai na tambaye to ya za a samu information a kanta, sai ta yi min kwatancen gidan su Karimatu. Har ta ce min ma ta yi ƙoƙarin ta duba numban da ke cikin wayarta ko har yanzu akwai namba, ita ga ta yi losing number da ta ba mu number ma.
Ai ko in har ya aure ta, to babu wani information ɗin da za a samu a gurin ta nashi. Don kuwa na tabbata halin da ya saka wannan a ciki, ita ma halin da ya sa ta kenan. Ke zai iya yiwuwa ma maybe suna tare, ita bai sake ta bayan da wannan ɗin.
Lallai ba ne ba. Wataƙila za mu iya samun information a wurinta. Wataƙila kuma har yanzu suna tare da ita.
Kun san a halin da muke ciki yanzu bai kamata mu ce mun gaji ba. Ku bari za mu je mu nemo information akan wannan al'amarin ko za mu yi dace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, amma ko wannan yaron ya cuce mu, Allah ya isa tsakaninmu da shi.
Shi kenan, tashi mu je. Mama, bari mu je mu dawo.
Hajiya, wai kin yi baƙi?
Baƙi kuma maza ko mata?
Mata.
Ok, je ka ce su shigo. Alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Ga guri ku zauna. Alaikum salam. Lafiya lau. Dan je ki kawo musu ruwa. Sannun ku da zuwa.
Sai dai ban san fuskokinku ba.
Eh, baki san mu ba, wani dalili ne yasa aka turo mu. Hassana ce ta turo mu. Hassana Ibrahim Bala ce ta turo mu gurin ki.
To, anya kuwa tana nan? Sai dai kuma na yi missing contact ɗinta.
Ita ma haka ta yi missing taki, saboda mun yi ƙoƙari mu kira ki kafin nan mu zo. Dalilin haka ne yasa shi ne muka miki zuwan bazata, amma ki haƙuri.
Allah sarki, you are free. Ku faɗi me ke tafe da ku.
Wannan ƙawar mu ce, sunanta Amina. Yanzu a haka a matsayin matar Tahir take. Sun zama na wata 3, a haka kuma ya gudu ya barta. Hassana ce da ta ga hotonsa a cikin wayana, ta ce ai mijinki ne. Shi ne muka zo gare ki ko za mu samu wani labari game da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya wadaran Tahir. Da Allah Fatima, dan ba mu wuri mana. Tun da nake a rayuwata, ban taɓa ganin fasikin mutum irin Tahir ba. Mutumin da ya so ya yi lalata da ni a ƙasa mai tsarki.
Lalata? Zina fa kenan. Kafin ku yi aure kenan?
Idan mun yi aure yana nufin zina kenan?
A makan dama kuka haɗu da shi?
A'a, a ofis ɗin agent ɗina, Fahimta Traveling Agency. A nan muka fara haɗuwa da shi akan maganar mijin visa.
A kamar yadda nake faɗa maki, komai ya riga kammala, sai dai abu guda ne ya rage. Ma'ana mijin visa, wanda ce maki sai an samu.
Ai na zaci yau zan samu.
Eh to, za ki bani lokaci. In Allah ya nan ba da daɗewa ba, za a samu.
Ai ba sai ka bata lokaci ba. Ganin nan a zaune ai dama nema matar biza nake nema.
Da Allah kai ka zo layi. Akwai wani abu wanda ake kiran shi matar biza?
Wallahi babu zaunaya. Gaskiya nake faɗa miki, shakur miki. Kin samu mijin biza. Ba dai mijin biza zaki nema ba, kuma yadda ki nemi wani abu.
Da Allah da gaske ne. Da sa zai tafiya?
Kwarai da gaske. Wallahi tafiya zai yi. Shi wannan da yake gani duk wata 2 sai ya tafi umara. Kuma ke zama ai kakar ki ta yake saka. Saboda ba sai kin biya ba.
To, alhamdulillah. Na gode malam.
Ba sunana malam ba. Sunana Alhaji Tahir.
Tunda ba sunanka malam ba, to ya sunanka? Ko yana so ka bani labarin ka.
Labari na? To labari na dai ni tun ina ɗan ƙarami ne har na girma. Matata kenan.
Ta biza dai ko?
Wani kuwa. A inda ce ke yar wasan kwaikwayo ne, to kowane jarumi idan za a yi fim da shi zai so a ce ki riƙa fitowa matarsa, ba ma ni ba.
Haka kake gani?
Ware kuwa.
Za mu yi wanka mu canza kayanmu da kowa da kowa har sai an gama bikin sannan a watse.
Shi kenan, tsarin naku yayi.
Gaskiya angon nan ba zai taɓa jin daɗi ba wallahi. Amma bari in bi bayan su shaf shaf.
Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan shehu. Toron giwa ba fasawa ɗan Usmanu.
Ya aka yi ga ɗakin single? Na zata room and falo ne.
Eh, akwai room and falo din, amma dai wannan nawa ne. Za su kawo kin na gida. Bismillah, wani zauna.
Gwamnan giwa mai ban tsoro ɗan shehu. Toron giwa ba fasawa ɗan Usmanu.
Zafi wallahi.
Da mai kwari kan gwanki.
Me haka?
To ai na ga bai kamata mu haɗa cinya da cinya da kai ba.
Sai da wa?
Sai da 'yar uwata mace mana, ko kuma kai idan na aure ka.
To ai za ki aure ni din. Me a ciki? Ko kin shirya yaudara ta ne?
A'a. Idan ban yaudare ka ba, kai ma ba zan bari ka yaudare ni ba.
Me yasa kike zaton zan yaudare ki? Dan Allah, kar ki wulaƙanta min soyayya.
To idan baka yaudare ni ba, ka taya na adana mutunci na.
Ki adana wa. Look Karima, duke da ke kai da adana mutuncinki, na tabbatar da cewa ni ke adanawa. Da haka ya kamata in ɗauka a lokacin da na ga dama.
A'a, ba daidai ba ne. Ka jira lokacin da aka shaida maka cewa na zama matarka.
Ina tabbatar miki da cewa wannan lokacin zai zo ai. Ina nan da ke.
Ni ma ina tabbatar maka da cewa lokacin zai zo insha Allah. Yayi yayi, na ƙi yadda har da su kokuwa, raina da ya ɓaci, na fita daga cikin ɗakin. Tun daga wannan ranar ban sake barin ya ganni ba. Idan ya kira ni a waya bana ɗagawa. Ya turo min text na ba da haƙuri. Still ban masa reply ba. Bai sake gani na ba sai ranar da za mu yi tafiya. Amma kun san wani abin mamaki? Gayan nan har a Saudiya yana neman ya yi lalata da ni, har da su ɗauke min fasfot ɗina. Na faɗa mishi cewa wai baya tsoron Allah. Ya ce min nan wuri ne wadda idan kai laifi za ka roƙi Allah ya yafe maka. Na ce mishi tabbas nan wuri ne na neman tuba, kuma wuri ne na gudun aikata saɓo. Na ce mishi cewa ba zai taɓa samun haɗin kai a gurina ba har sai ya aure ni. Ai kuwa muna dawowa ba a yi wata ɗaya ba ya aure ni. Ya nuna min gidansa da yake ginawa, amma gidan ba a ƙarasa ba.
Ya ce min zan ci gaba da zama a gidan iyayena. Idan an gama sai in koma gidansa. Na amince tunda ya riga ya aure ni. Yau muna wannan hotel ɗin, gobe muna wancan hotel ɗin. Idan zai yi balaguro zai tafi da ni. Muka shafe tsawon wata 3 a haka. Kai in taƙaice muku, aka zo aka shafe wajen wata 4 ban sa sha idona ba. Kuma ban san inda zan je in neme shi ba. Ban ga saƙonsa ba. Bai kira ni a waya ba. Sai na je wurin da yake gini. Ban tarar da kowa a gurin ba. Kuma ginin ma yana nan kamar yadda na gan shi a baya. Na yi haƙuri na dawo gida. Ina jiran tsammani. Aiko bayan sati ɗaya sai ya aiko min da saƙo. Kun san saƙon menene? Ya sake ni. Tsinannen Tahir ya sake ni. Tun daga wannan lokacin ban sake jin ɗuriyarsa ba. Sai kwanan nan wata ƙawata take bani labarin cewa ai ta samu wacce ta san shi, kuma ta san labarinsa, ta san gidan da yake zama. Me zai hana mu je mu yi mishi tsiye? Na ce mata a'a, ta bar shi kawai tunda ni ba ni da wani alaƙa tsakanina da shi yanzu. Don haka ke ma sai ki je ki jira, saboda na san ko ba daɗe ko ba jima zai aiko miki da takardar saki. Kin ga ke ma kin yi mijin biza kenan, amma fa ba na zuwa Makka ba.
To ai gaskiya ni har yanzu dai bai sake ni ba. Da ɗalaki kwatanta mun gidan shi.